نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه. اتقوا الله وتعلموا أحكام دينكم وتفقهوا فيه، لأن هذا طريق الخير، فمن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. واعلموا عباد الله أن الله تعالى رفع شأن العلماء العاملين، فقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. عباد الله، لقد أمر الله تبارك وتعالى بتعلم العلم قبل القول والعمل. قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه: باب العلم قبل القول والعمل. ولقد بين النبي صلى الله عليه وسلم العلماء العاملين، حيث قال: وإن العالم ليستغفر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. وإن العلماء هم ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وقال بعض العلماء: تعلم العلم فإنه يقومك ويسددك صغيرا، ويقدمك ويسودك كبيرا، ويصلح زيغك وفسادك، ويرغم عدوك وحاسدك، ويقوم عوجك وميلك، ويحقق همتك وأملك. ليس يجهل فضل العلم إلا أهل الجهل، لأن فضل العلم إنما يعرف بالعلم، فلما عدم الجهال العلم الذي به يتوصلون إلى فضل العلم جهلوا فضله واستذلوا أهله، وتوهموا أن ما تميل إليه نفوسهم من الأموال المقتناة والطرق المشتهاة أولى أن يكون إقبالهم عليها، وأحرى أن يكون اشتغالهم بها. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya mai tarin yawa da kuma yabo ga manzan, yabo ga Allah da kuma salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalin baki ɗayan mu mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Tattaunawar mu ta yau, faɗakarwar mu ta yau, magana ce akan ilimi. Ya kai bawan Allah, me ka sani, me ake nufi da ilimi? Bayan Allah, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma mu nemi ilimin addininmu, mu nemi fahimtarsa, Mu riski ma'anoninsa. Duk abin da zai gyara mana duniyarmu da lahirarmu ta ɓangaren ilimi, to wajibi ne mu mai da hankali da shi. Domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata daga bakinsa ya faɗi cewa faman yuridillahu bihi khairan, ko kuma man yuridillahu bihi khaira yufaqqihhu fid din. Duk mutumin da Allah yake son sa da alheri, to yana fahimtar da shi addini, yana ilmantar da shi addini, yana ɗora masa fahimtar abin da ya kamata ya yi shi a addininsa da kuma abin da bai kamata ya yi ba don ya nesance shi. Ma'ana dai, in ka ga mutum yana da ilimin addini, to alama ce ta cewa Allah Maɗaukaki yana son sa, yana son tare da alheri, kuma yana son alheri ya same shi, yana son alheri ya lulluɓe shi. Ilimi in aka ambace shi a addinin Musulunci, sawa'un a cikin Alƙur'ani ne ko a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka yi maganar ilimi, to abin da ake nufi da shi shine ilimin sanin yadda za a san Allah a bauta masa. Ana nufin ilimin da za a shiga aljanna a sakamakon saninsa. Wannan baya nuna cewa wani ilimin wanda ba shi ba ba shi da muhimmanci, amma dai akwai takaici duk irin nisan abin da aka sani na wancan ilimin daban wanda ba na addini ba, idan ba a san addinin ba, to an yi hasara ba ƙarama ba. Dole ne mutum ya ilimin addini, dole ne ya san yadda zai san Ubangijinsa, ya san kuma yadda zai bauta wa Ubangiji. Wannan ita ce falalarsa, alama ce kenan ta cewa Allah yana son sa da alheri. Allah Maɗaukaki a cikin Alƙur'ani ya ɗaukaka lamarin malamai masu aiki da iliminsu. Kullum in an ambaci ilimi, to kuma ana magana akan aiki da ilimin. Allah maɗauki yana cewa: Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Allah ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka ce, shin waɗanda suke da ilimi sun daidaita, matsayinsu ɗaya, darajarsu ɗaya, falalarsu ɗaya, wallazina la ya'lamun, da waɗanda ba su sani ba? Tambaya ce da Allah yake yi, yana nufin sam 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 ba haka ba ne. Ma'ana wanda ya sani daban yake da jahilin da bai sani ba. Ashe duk wata ɗaukaka da ɗan adam yake so a duniya, to in babu ilimi, to ɗaukaka fa babu ita. In babu ilimi, babu ɗaukaka. Don haka dole ne mutum ya yi ilimi, duk da za mu zo mu ji nau'o'in ilimi da kuma hukuncin kowanne. Allah maɗauki har yanzu yana faɗi: yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku, wallazina utul ilma, da waɗanda aka baiwa ilimi, to Allah yana ɗaukaka su darajatin, darajoji masu yawa. Ku duba ku gani, darajatin, darajar ba ɗaya ba ce. A Larabci in aka ce darajat, ana nufin matakai, matakin wane ya fi wane, wane ya fi wane. To duk lissafin da za a yi a duniya, wane shine sama da wane, ko a sa masa ƙaidi a ce wajen shekaru wane shine sama da wane, a ce wajen matsayi wane shine sama da wane, to babban abin da za a ce wane shine sama da wane a cikinsa shine a ce wane shine sama da wane a ilimi. Wannan shine mizani babba, da kuma imani da kuma aiki da ilimin da aka sani. Allah Maɗaukaki ya umarce mu da mu yi ilimi kafin mu yi aiki. Nassi ne a cikin Alƙur'ani. Allah maɗauki ya gaya manzansa sallallahu alaihi wasallam: fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Wannan shine yasa har al-Imam al-Bukhari ya ƙulla babi, ya sanya masa suna babun. Wannan wani babi ne da zai magana akan wani abu. Me wannan abu? Shine al-ilmu qabla al-qawli wal amal.
Ilimi ne ke fara zuwa kafin aiki, kafin magana. Qabla alqawli, kafin kai furuci da wani abu, to kai ilimi. Qabla al'amal, kafin kai aiki da wani abu, to kai ilimi. Abinda kowa daga cikinmu ya sani ne, abinda kuma kowa daga cikinmu ya karanta ne a littafin Ahalari da Malam Abdurrahman al-Akhdari yake faɗi cewa wala yajuzu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukma Allah fihi. Bai halatta ba gare shi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin. Ya kai ɗan kasuwa, kasuwa za ka je kai karatu a koya maka ya ake saye da sayarwa, ya ake yi a yi abin salim alim, babu zalunci, babu cuta, babu cin amana. Ya ma'aikaci haka, mai tarbiyyar yara haka, kowa ya san haƙƙinsa, menene aka ɗora maka kuma ya za ka yi shi. To ana sanin wannan ne idan an yi ilimi, in an yi karatu. Ya za ka yi alwala, ya za ka yi wato tsarki, ka yi alwala, ka zo ka yi sallah. Duk waɗannan abubuwan wajibi ne mutum ya san su. To haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana falalar ilimi da falalar malamai da matsayin da suke da shi a addinin musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa wa innal alima, lalle shi malami mai ilimi, la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ard. Duk abin da ke cikin sama da duk abin da ke ƙasa suna masa istighfari. La ilaha illallah. A ce ga wani abu baka san ma ya maka istighfari ba, amma ya maka dan me? Saboda kai mai neman ilimi ne, kai malami ne, kai mai ilmantarwa ne. Shi yasa sai malami ya zauna lafiya, musamman mai ikhlasi, mai yi don Allah, saboda kowa na neman masa gafara. Ya Allah ka gafarta masa, da tumakin gidansa, da kare da ke titi, ƙwari a ko'ina. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai, har kifi da ke ruwa, kifi da ke ruwa yana istighfari, yana roƙon Allah, ya Allah malamai, ya Allah kai musu gafara. Wani malami yana cewa kullum ya ji wannan hadithin yana mamakin jahilai. Idan mutum yana jin wannan, ya zai zauna bai je ya nemi ilimi ba? Yana son matsayi a duniya, yana son matsayi a gun Allah, amma ba ruwansa da harkar ilimi. In mutum ya ji wannan maganar daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fito cewa komai da kowa su ne maka istighfari a gun Allah, kuma ga zunubi kana aikatawa, amma kuma har ka ji hankalinka ya kwanta baka neman ilimi, baka yadda a sa ka cikin malamai masu ilimi ba, baka neman karatu, ba ruwanka da shi, hanyarka daban, hanyarsa daban, kuma kana jin a nutse hankalinka yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar. Sannan ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, wa fadlul alimi alal abidi, falalar malami mai ilimi akan mutum mai bauta, mutum mai bauta marar ilimi, shi kuma yana zuwa yana bauta, yana yawan azumi da jahilci, yana sallar dare amma fa jahili ne, amma fa yana sallar dare, yana yawan azumi amma kuma jahili ne. To falalar waɗannan mutane biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fadlil qamari lailatal badri ala sa'iril kawakibi, kamar falala da fifiko da bambanci da ke tsakanin wata a lokacin da yake Badr, ma'ana lokacin da ya cika girmansa da haskensa, musamman wanda yake ranar 13, 14, 15, ran da yake tsakiya ya cika ya kammala. To irin wannan watan ran da yake da wannan hasken, falalar da yake da ita da fifikonsa in ka kwatanta shi da sauran taurari, yaya kake ganin bambanci? To wannan shine bambancin malami mai ilimi tsakaninsa da mai bauta, yana fa bauta amma kuma jahili. Nan ba ana nufin tsakaninsa da mai wato da malami da jahili ba, jahili ne amma kuma mai bauta. To ina ga wanda baya bauta?
Baya sallar daren, baya azumin nafilar, baya ayyukan alheri, sadaka, kyautata ma iyaye, tarbiyyar 'ya'ya, duk wannan ba ruwansa. Kullum ga saban Allah. To wannan kun ga shi ko zancensa ma ba a yi wajen falala da bambancinsa da malami. Manzo sallallahu alaihi wasallama bai gama wannan hadisi ba, yake cewa wa innal ulama'a, lalle su malamai, hum warathatul anbiya, su ne magada annabawa, su ne waɗanda suka gaji annabawa. Aikin annabawa ilmantar da mutane, sa su a hanya, nusar da su, faɗakar da su su dawo kan hanyar da Allah yake so don su tsira. Malami baya zama malami, baya ilmantar da mutane don ya ci mutuncinsu, a'a, sai don ya taimaka musu su tsira. Kamar da Abu Huraira yake cewa, mu fa mutane ne waɗanda muke kama mutane, muke jan su zuwa ga aljanna da sasari. Ba sa son abin da muke faɗi, gani suke muna takura musu, alhali so muke su shiri su shiga aljanna. Abu Huraira ya ce kamar muna ɗaure mutane ne da sasari, mu hana su ‘yancinsu, amma kuma in mun ja su ina za mu sa su? Aljanna za a sa su. Wannan shine aikin malami. Kamata ya kalle shi ta wannan ɓangaren. So yake ya ceci al'umma kar ta halaka, so yake ya cece ka ya kai bawan Allah kar ka shiga wuta, a nuna maka abin da zai tsare ka daga wuta ya sa ka a aljanna. Allah ya sa mu dace. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa innal anbiya'a, lalle su annabawa, lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, su annabawa ba su bar zinare da azurfa aka gada daga gare su ba. Me aka gada? Wa innama warrathul ilma, abinda suka bari shine ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya rasu yana kwanciyarsa ta rashin lafiya wadda bai tashi ba, kwanciyarsa ta ajali, ya ba da umarni aka bincika gidansa gaba ɗaya, duk abin da ya rage na zinare ko azurfa aka kawo masa. Ya ɗauka da hannunsa, ya kira wannan fakiri ya miƙa, ya miƙa wannan, ya miƙa wannan. Ya ce baya so ya je gaban Ubangiji ranar ƙiyama Allah ya tambaye shi akan wannan zinaren ko azurfa. Haka ya sallama da su, ya bar wannan duniya babu wanda ya gaji wani abu na zinare ko azurfa a gidansa. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, kun ga shi ba annabi bane, amma lokacin da ya zo rasuwa ya kira Aisha ya ce a je a ɗauko ɗan wani bargo, bargo ne mayafi da ake lulluɓa da shi mai ɗan laushi-laushi, da alfadari guda ɗaya, da kuma raƙumi wanda ake ban ruwa da shi, da kuma wani bawa ‘yantacce da aka bashi, bawa kai da aka bashi, gwamnati ce ta bashi don ya riƙa amfani da waɗannan. Da ya zo rasuwa ya ce ɗauki waɗannan abubuwan je ki kai wa Sayyidina Umar, saboda na gama zamana na shugaban al'umma, yanzu barin duniya zan yi, ɗauki wannan abu je ki kai masa. Aka ɗauko aka kawo Sayyidina Umar waɗannan abubuwa baki ɗaya. Har Abdurrahman bin Auf yana ce wa Sayyidina Umar, yanzu ɗan wannan abun ma ka hana wa zuriyar Abubakar su amfana da shi, ka bar musu mana. Sayyidina Umar ya ce Abubakar ya fi ni fahimtar me yake yi, tun da ya ce a kawo to ya san cewa ya fi ni sanin baya son a tambaye shi a kansu ne ran kiyama, shi yasa ya dawo mun da su. Waɗannan su ne bayan Allah da muna da tabbacin 'yan aljanna ne. To ga mu'amalarsu da duniya ba su ɗauke ta da irin wannan abu ba. Amma mu yanzu ba irin wannan matsayin muka kai ba, amma mu tsaya mu yi karatun da za mu san Allah, mu yi karatun da zai nuna mana yadda za mu shiga aljanna. Kaɗan daga cikinmu suke mai da hankali akan irin wannan al'amari. Annabawa ba su bar zinare ba, ba su bar azurfa ba, ilimi suka bari. Ga Ƙur'ani, ga kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne a hannunmu, da su za mu shiryu, da su za a shiga aljanna. Don haka in mutum ya san haka, me zai yi don ya shiga aljanna? Ya nemi ilimi a cikin waɗannan al'amura, ya sanya Allah yake nufi a san shi, ya sanya Allah ya sai a bauta masa. Al'amuran da suke wajibi akan mutum za mu zo mu ji su. Ilimi Bambancin yadda mai ilimi ya san ilimi da kuma jahili ya san ilimi, ya san masu ilimi, za ka fahimce shi ne in ka lura cewa shi jahilin da bai karatu ba, rashin sanin ilimin ne ya sa bai san darajar ilimin ba. Da ya san ilimi, to da ya san masu ilimi suna da kima, da ya san kuma ilimin yana da kima. Amma tun da bai sani ba, kamar da ake cewa al'insanu aduwu ma jahila, shi ɗan adam maƙiyin abin da ya jahilta ne. In ka jahilci abu, to za ka ƙyamace shi, za ka ƙi shi, za ka ga ba shi da daraja. Yanzu aka zo ana zancen ilimin addini, da yawa daga cikin mutane suna ganin ai a zamanin yanzu ma ba shi ake nema ba, za ka iya rayuwa ko ba ka da shi. Dama ba zancen rayuwa muke ba, zancen rayuwa ta biyu ake yi. Ran da Allah zai tsaye da kai gabansa, ba zai tambaye ka kai waye ba, wanne irin ilimi ka karanta a duniya. Da za a samu, na taɓa ba da wannan misalin 'yan kwanakin nan, a ce ga wani mutum profesa ne shi a kowanne fanni, profesa ne na kowanne ɓangare. Kun san kuma babu wannan profesa, kowanne profesa ƙila ɗaya biyu za ka iya samu ya yi fanni biyu, ya ƙware a cikinsu. Alhamdulillahi, Allah ƙara masa daraja. Amma da mutum zai zama profesa, zai yiwu a ce a kowanne abu shi ya kai profesa a kowanne ɓangare, a likitanci, a injiniya, a sanin komai, fasahar komai da ake nema a duniya. To amma idan aka zo ran da za a sa shi kabari, abinda Allah zai sa mala'iku su tambaye shi shine me? Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Waɗannan su ne. Ba a tambayarsa ina satifiket ɗinka na zama kaza da kaza da kaza, babu wanda zai tambaye shi. Ba za a ce ka zama kaza, ka zama kaza, mun samu shahada. Abin da za a tambaye shi, wane ne abin da ka bautawa a rayuwarka, wanne addini kai, wane ne sunan manzanka, annabinka da aka aiko maka? Duk wanda ya amsa waɗannan shine zai tsira. Waɗannan a ina ake sanin su? In an yi karatun addini, ba yin karatun wani abu ba. Ba na nufin cewa ilimin wani abu ba shi da muhimmanci, ba haka nake nufi ba. A duniya muna son mu ilimi, ilimin duk abin da ake a duniya don mu samu mutuncinmu na duniya, mu samu sana'a, wannan yana da muhimmanci, kar a rena mu. To amma fa hasara ce babba ko mu yi wannan ɗin ko ba mu yi ba, kuma sannan ba mu yi na addini ba. Mutum da zai zauna bai na addinin ba, bai na bokon ba, wannan hasara babba ce. To in an yi na bokon kuma lalle wajibi ne a yi na addini, in ba a yi ba hasara ce a lahira. Allah maɗauki ya taimake mu, Allah ya sa mu gane. Ilimi da Allah maɗauki ya umarce mu iri biyu ne. Akwai wani dogon zance da Malam Al'ajurri ya kawo a littafinsa na Akhlaqul Ulama'i, dole saboda lokaci zan tsallake shi. Zan mana magana akan abubuwan da suka zama wajibi mutum ya yi su a ilimance. Ilimi da Allah ya ce mu yi nau'i biyu ne. Nau'i na farko shine ilimin da yake wajibi a kanka, haramun ne ka jahilce shi, wani wanda ba kai ba ba zai iya zuwa ya yi shi a madadinka ba. Wajibi ka san Allah, ka san tauhidi, Allah shine Ubangijinka, ka san kuma shi kaɗai za ka bautawa, kada kai shirka. Wajibi ka san ilimin tauhidi, wajibi ka san menene shirka don ka guje ta. Tilas, in aka ce tilas, ma'anarsa in baka sani ba ka aikata haram. Kuma sannan wajibi ka iya tsarki, wajibi ka je gun malami a koya maka, akar makallahu, ya ake tsarki, ya zan shiga ban ɗaki in fito, ya malam ka karantar da ni ya zan yi alwala. Duk waɗannan abubuwan tilas ne, wajibi, babu ɗanka ba zai yi a madadinka ba. Haka sallah, wajibi ka iya sallah. Duk mutumin da bai iya sallah ba, ya zauna bai iya ba, to ya aikata haram. Ma'ana tilas ne ya je makaranta a koya masa wannan abun. Shine ake nufi da fardu ain. Shine malam mai Ahlari yake faɗa, awwalu ma yajibu alal mukallafi me tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yasluhu bihi fardu ainihi.
Sannan ya san abin da zai gyara masa farillan ainihinsa. Sai mu riƙa faɗin farillan ainihi. Menene ainihi? Ma'anan farillan ainihi, farillar da wani ba zai iya ɗauke maka ba. Wane ne zai maka sallah? Za ka iya tura ɗanka masallaci ya sallah a madadinka ba kai ba? Allah ba zai karɓa ba. Wani zai maka tsarki, ma'ana shi ya yi a jikinsa, kai kuma ya zama naka, wannan ba zai yiwu ba. Don haka duk abin da wani ba zai ɗauke maka ba, ya kai bawan Allah, wajibinka ne ka nemi wannan ilimin. In baka zuwa makaranta da, to wajibi daga yau ka ɗauki tilas ne ka je gun malami a koya maka alwala da tsarki da sallah da dukkan abin da babu mai iya ɗauke maka. Wannan nau'i na ilimi na farko kenan. Nau'i na biyu shine ilimin da wani zai iya ɗaukewa a madadinka. Wani in yayi ya ɗauke. Ilimin alƙalanci ba dole ne kowa zama alƙali ba. Ilimi mai zurfi dangane da yadda karantar da mutane da da'awa, shi ma wannan ba dole ne kowa ya ba. Ba a ce ka zama malamin da zaka riƙa yawo gari gari kana wa'azi ba. Amma wancan gefen wanda za ka shiga aljanna ta hanyarsa, in ba shi ba za ka shiga aljanna ba, to dole ne ka neme shi. Amma wannan ilimin alƙalanci, ilimin koyarwa da sauransu, in an samu wasu sun yi, to an sauke ma wasu. Sannan abubuwan ilimi gaba ɗayansu za ka kalle su abubuwa uku ne wanda tilas ka san su: i'tiqadatun wa af'alun wa turukun. Abubuwa na aƙida da za ka ilimi ka ilmance su, ka ƙudurce su, belief kenan, ka san abu kaza, ka yadda da shi, ka yi imani da shi. Na biyu shine abin da za ka aikata, ya ayyuhal ladhina amanu, a ce ku aikata kaza, ku aikata kaza. Na uku, abin da aka ce kar ka yi. To waɗannan abubuwan ka kasa su kashi biyu. Cikin abin da aka ce wajibi ka ƙudurce shi, to wajibi ne ka je ka nemi iliminsa. Abin da aka ce wajibi ka aikata, wajibi ka nemi iliminsa. Abin da aka ce wajibi kar ka aikata, wato haram ne, to wajibi ka nemi iliminsa don ka guje shi. In baka san wannan ba, to ka aikata saɓon Allah da Allah zai maka azaba baka nemi ilimi ba. Ya ƴan uwa, ku yi haƙuri, ba tsanantawa ne ba, amma akwai abin mamaki da za ka samu yanzu. Harkar ilimin addini ya kai matsayin da ana ganin mai yin sama bai fahimci rayuwarsa ba. Ba ina zancen ma ko a jami'o'i da makamantansu ba, ina zancen haka kawai mutum ya tashi ya je gun malami ya san me Allah yake so dangane da shi. Mutane da yawa ba ruwansu. Za ka ga mutane idan ana nune-nunen kallon abubuwan kallo, tarika ko na siyasa ko na kaɗe-kaɗe da raye-raye, kallon ƙwallo da makamantansu, al'umma an cika. Amma ka zo masallaci inda ake ilmantarwa, ka ga mutanen 'yan kaɗan. Dama sunnar Allah sai haka, haka abun yake, ba wani abun mamaki ba ne. To amma abin da yake buƙatar a faɗakar shine ka san, ya kai bawan Allah, Allah bai halicce ka don waɗancan ba, amma ya halicce ka don wannan. Ka nemi saninsa kuma ka bauta masa, ka shiga aljanna. Muna roƙon Allah maɗauki ya sa mu dace, dacewa da ilimi, ilimi mai amfani. Allah ya sa mu dace, dacewa da aiki, aiki da zai amfane mu. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga aljanna, Allah ya nuna mana shi, Allah kuma ya soyar da shi a zukatanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidina ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba mu ilimi, Allah ka kare mu da ilimi, ilimi mai amfani. Duk hanyar da za ta kai mu zuwa ga ilimin da za mu san ka, mu san yadda za mu bauta maka, mu san manzanka, mu san haƙƙinsa, mu san yadda za mu bauta maka ta hanyar sunnar manzanka, ya Allah, muna roƙonka ka ɗora mu akan wannan hanya. Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da muka sani, kar mu zama masu haskaka wasu kuma muna ƙona kanmu. Ya Allah, ka ilmantar da mu, Allah ka nusar da mu, Allah ka ba mu basira, Allah ka ba mu taufiki, Allah ka sa mu cikin salihan bayinka waɗanda ka yadda nagari ne, waɗanda za su shiga aljanna. Dukkan abin da zai nesanta mu daga gare ka, daga manzanka da kuma aljanna, ya Allah, ka nesanta mu da shi. Allah kuma ka ba mu haɗin kai da son juna. Allah ka ba mu taufiki wajen tunani, mu yi tunanin abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu.
Ya Allah, kuma ka bamu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka ƙara taimakon shugabanninmu, Allah ka ƙara musu basira. Duk abin da za su yi, Allah ka kimsa musu yin daidai. Duk abin da ba daidai ba, Allah ka kaɗe hankalinsu da tunaninsu da hannayensu daga kansa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad.